Ɗaruruwan mutane sun yi zanga-zanga a Belarus bayan da jagorar 'yan adawa ta yi kiran yin hakan don neman shugaba Alexander Lukashenko ya sauka. Masu kamuwa da coronavirus a Amurka da masu mutuwa suna ƙaruwa sosai. Cutar ta kashe mutane 225,000. Masu zanga-zanga a Chile sun yi murnar amincewa da sakamakon zaɓen raba gardama na sake rubuta kundin tsarin mulkin ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da ruwan zafi don tarwatsa masu zanga-zangar. Jami'an tsaro a Bagadaza sun harbi dubban masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da harsasai na gaske yayin da aka cika shekara ɗaya da fara zanga-zangar. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ƙarfafa gwiwar 'yan ƙasar da su ƙauracewa kayayyakin Faransa a matsayin martani ga kalaman da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kan addinin Islama.